Malam Lawal Adamu. Shi ma kuma muna tare da ɗayan manajan, shi kuma mai kula da yankin Sokoto ta Tsakiya, Malam Aliyu Sa'idu. Shi ma muna so mu ji a ta ɓangaren nasa bayanai, wani tsare-tsare ko kuma matakai ko kuma wani shiri da wannan kamfani yake hitowa da shi domin kyautata hulɗayya tsakanin kamfani da kuma masu hulɗa da kamfani. Za mu so mu ji gare ka, area manager Aliyu Sa'idu.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum.
Sunana Aliyu Sa'idu kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, kuma 'yan uwana abokan aiki na area manager na Sokoto ta Arewa da ta Kudu sun riga sun gabatar da bayanai. Aikinmu iri ɗaya ne, ba bambanci, sai dai kuma kowa yana riƙe da wani kaso daga cikin reshe-reshe da muke da suna faɗin jihar Sokoto. Abu ɗaya da nake so in ƙara wanda na jin ba su faɗa ba shine a ƙara miƙa godiya ga customers namu a jihar Sokoto da kuma shi kanshi mai girma gwamnan a jihar Sokoto, wato Aminu Waziri Tambuwal. Allah ya saka mishi da alkhairi bisa ga namijin ƙoƙarin da yake ta hanyar ba mu support na ba da ƙari ga abin da kamfani ke yi wuraren da ake buƙatar transformomi ta wajen jiha da kuma cikin jiha. Yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, ya yi making a lot of investment na ganin cewa al'ummar jihar Sokoto da nauyin kula da su ya rataya a kan shi, ya tabbatar da cewa ɓangaren wutar lantarki ma ya isar da wannan nauyin da Allah ya ɗora mishi. So kuma akwai wani nauyi da Allah ya ɗora ma su kansu al'ummar jihar Sokoto na ganin cewa sun tashi tukuru sun kare waɗannan na'urorin wutar lantarki da aka kashe maƙudan kuɗi in billions of naira aka siyo musu domin a inganta rayuwarsu. Muna da report report na ɓata gari da suke amfani da wannan dama idan aka zo lokacin da babu wuta saboda wuta ta karanta, wanda ba daga laifinmu ba ne, ba daga laifin jihar Sokoto ba ne, abu ne wanda shafi a ƙasa gabaki ɗaya saboda famfunan iskan gas da ake maintenance a kansu. So suna amfani da wannan dama suna vandalization, abin da ake kira tashin turanci, suna ɓata wa'annan manya-manyan na'urori kama daga transformer ita kanta. Muna da report da muka samu a wata local government, jihar Sokoto, ɓangaren Sokoto ta Kudu, sukutum za a je da mota a ɗauke transformer gabaki ɗaya, ko a je a fasa transformer saboda wato transformer oil, man da wannan transformer take amfani da shi yana da tsada, a je a fasa, a ɗebe shi, a tafi da shi a sayar. Kuma wannan duka ɓata gari ne suke wannan abu, wanda idan aka yi zaka ga in an samu an yi rashin sa'a kamfani baya da shi a store ya ƙare saboda demand, wato sai kaga customers sun sha wahala na kwana ranaku kama daga sati ɗaya, sati biyu kafin a samu wanda aka mayar musu. Sannan kuma da manyan-manyan cables, muna kiran shi armor cable, wanda yana da tsada, wanda zai tashi daga cikin transformer outgoing ya hau kan upriser ya ba wannan line na LT wuta. Za ga sun ɓata gari sun je sun vandalization, sun yi vandalizing wannan cable din, sun je sun sayar a kuɗi walakantaccen kuɗi. So wannan haƙƙi ne wanda ya rataya akan kanmu mu kamfani da kuma kan customers, saboda customers su ne wannan transformer suke a cikinsu, suke suna zama da su. Da ƙyar ka samu transformer wadda ba ta zagaye da gidaje ko kuma ma masana'antu, shagunoni. Wannan ina kira ga mutane da su tashi tsaye da Allah a sa vigilante, a sa ido. Duk wanda aka gani kusa da na'urorin aikinmu baka yadda da shi ba, ko da ma'aikacin NEPA ne, sai ya nuna maka ID card nashi. Idan baya da ID card, so ID card ɗin shi a wannan lokacin ya zama mota. Muna da motocin mu, kowane yana da sticker. Don haka idan suka zo ko kuma mashin, ya kamata ko da sun zo da su a tambaye su me suka zo yi. So in ma ba ku yarda da su ba, duk da suna da wannan abubuwan, you can call. Muna da nambobi dukanmu. Kamar ni manaja, a matsayina na manajan Sokoto Central, akwai namba na 07033433829. So za ka iya making call, kuma duka colleagues na insha Allah as we go on duka za su ba da nambobinsu, saboda muna son idan akwai problem direct, ba sai ka kira wani third party ba, you call us. Mu za mu ɗauki matakin gaugawa domin mu kai muku ɗauki a kan duka matsalolin da sometimes ana samun issue na gobara.
Kila a kawo wuta, wani abu ya yi spark wani abu. So you can use waɗannan nambobin domin ka kira mu domin ka samu wato agaji na gaugawa. Wannan shine a taƙaice kafin mu zo tambayoyi na gaba da nake son yi tsokaci a kai bisa ga abin da 'yan uwana suka faɗa.
To madalla, area manager ko manajan yanki na kamfanin KEDCO wanda ke kula da Sokoto ta Tsakiya a jihar Sokoto, Malam Aliyu Sa'idu. Kahin mu sake dawowa a zauren namu, za mu ɗan tafi mu karɓi saƙo cikin minti 1, sai mu sake dawowa mu ci gaba tattauna. Musamman za mu mai da hankali ga wasu abubuwan da ke tsakanin kamfani da ita masu hulɗa da kamfani waɗanda sun fi shafuwar al'umma sosai. Za mu sake dawo gare su idan muka dawo. Mai gabatarwa.
Jamila.
Talatu, me ya faru?
Sadiq ne zazzaɓi yake ta fama tun jiya. Gashi kuma babansa baya nan, ballantana ya so masa maganin zazzaɓin cizon sauro.
Amma na ji a rediyo cewa ba kowane zazzaɓi ne na cizon sauro ba. Zai fi kyau ki ɗauke shi ki kai shi asibiti a gwada shi a bashi maganin da ya dace da shi.
Talatu, sakamako ya fito. Ya nuna cewa ɗanki na ɗauke da zazzaɓin cizon sauro. Don haka za mu yi masa magani da ACT, wanda shine amintaccen maganin zazzaɓin cizon sauro. Zai rinka shan maganin ACT sau biyu a rana. Ko da ya samu sauƙi, ki tabbatar da cewa ya shanye maganin gabaki ɗaya saboda kar zazzaɓin ya dawo.
Ku tuna, a koyaushe sai an yi gwajin zazzaɓin cizon sauro kafin a fara shan maganin zazzaɓi. Sannan ACT shine maganin da aka fi amincewa da ingancinsa wajen kawar da zazzaɓin cizon sauro. Duk lokacin da yara 'yan ƙasa da shekara 5 ke zazzaɓi, a tabbatar an kai su asibiti a cikin awa 24 da fara zazzaɓin. Wannan saƙo ne daga ma'aikatan lafiya ta ƙasa da ta jiha da kuma tallafin al'umma Amurka.
Madalla masu sauraronmu daga ciki da wajen jihar Sokoto, idan yanzu kuke soma kasancewa tare da mu, muna tattaunawa ne dangane da irin yanayin sabbin matakai ko tsare-tsare da kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa da ke na KEDCO da ke a nan Sokoto ya fito da shi. Kuma muna tare da manajoji na kamfanin guda uku. Akwai manaja mai kula da yankin Sokoto ta Kudu, wato Ahmad Mustapha Muhammad. Muna kuma tare da manajan yanki mai kula da Sokoto ta Arewa, Lawal Adamu. Muna kuma tare da manajan yanki mai kula da Sokoto Tsakiya duka na kamfanin KEDCO, Aliyu Sa'idu. Za mu ci gaba tattaunawa. Idan mu dawo gare ka, area manaja na Sokoto ta Kudu, babban abin da ya fi damun mutane wanda na ga yana daga cikin sabbin tsare-tsare da kuke son a fito da shi domin kyautata hulɗa tsakanin kamfani da kuma masu hulɗa da kamfani, shine magana abin da ya shahi wani sabon tsari da hamma ita hukumar nan mai kula da yanayin albarkatun wutar lantarki, wato wadda aka sani da NARICT, ta fito da shi da ake kira capping order, wanda kamar abin da muka fahimta tsari ne wanda ake ƙoƙarin kyautata tsari wajen biyan wutar lantarki tsakanin kamfani da kuma abokanin hulɗa. Za mu so mu ji yaya wannan sabon tsari yake da kuka fito da shi.
Alhamdulillahi, wannan capping order wanda ya fara aiki ko kuma yana dama yana kan doka. Wato duba da nazari akan ƙorafe-ƙorafe na kwastomomi akan wato abin da ake kira estimated billing da kuma high billing, yadda suke cewa an kawo maka maybe tunanin cewa baka sha abin nan ba da sauransu. So wannan korafi yana faruwa ne saboda me? Idan ka ga customer a office ɗinka, abu biyu ke kawo shi: ko ya zo korafi ko kuma ya zo biyan kuɗin wuta. In aka yi nazari, abu biyu wannan abin shi ke kawo korafi ta ko ba mu da wuta ko kuma ba na biya ban ga receipt da sauransu. Wayannan korafin suna nan. So duba da nazari cewa doka, muna ƙarƙashin doka ne. Kamar yadda muke customer suke ganin kamar muna musu ba daidai ba, mu kuma muna ganin cewa doka ta amince ko kuma ta san da irin abubuwan da yake faruwa, wanda ba wai muna yin shi ba ne ba ƙarƙashin doka ba. So duba nazari sai aka duba, to bari a duba masu amfani da mita mai kati ga kowane kamfanin rarraba wutar lantarki guda 11 nan, saboda wannan capping order, kowane kamfani a ƙasar nan yana da nashi capping order din based on the company da kuma feeders da sauransu. Aka yi nazari, aka duba, aka gano cewa mafi karanci an samu certain number of kilowatt hour wanda a Wata mai amfani da mita ga wannan kamfanin a ƙarshe a ƙarshe zai yi amfani da wani iyaka kilowatt hour, misali a ce 144. An yi nazari da haka, sai aka ce kati zai samu kilowatt, zai sha wuta ta 164 kilowatt. To haka shi ma a duba wa kwastoma mara mita akan wannan al'amari. Aka zauna aka yi nazari, kowanne kamfani aka amince mishi cewa ya amfani da wannan dama ya tabbatar cewa kwastomominsu ana ba su bill daidai da wannan capping order. Order doka ce, ba abin da za mu iya yi akan order. So me a alfanun wannan abun? Na farko, wato ya rage korafe-korafe cewa ana kawo maka overbilling. Na biyu, ta yankin mutane an yi amfani a ga cewa to wannan overbilling ɗin da kake ta korafi maybe kuɗi ya yawa a kansa, ka yi amfani, za a yi amfani da wannan dama ko da ku kana shan wutan fiye da ₦20,000, akwai certain amount, maybe 5,000 ko 6,000 za a dinga kawo maka da tunanin cewa za ka ci gaba da biyan wannan naira dubu ashirin ashirin ɗin nan har ka ga cewa bashin na ya ragu. Ko kuma wata dama ce yanzu wanda duk wanda aka tabbatar cewa an bashi bill daidai da wannan capping order, to ana expecting ɗin shi ya biya kashi 100 na wannan kuɗin. In ma ba zai biya abin da yake, that is, ya biya haya sama da abin da yake biya ba, to kuma ba zai biya ƙasa da wannan capping order ba, wanda yana ɗaya daga cikin ƙalubale da muke samu wajen mutane waɗanda za ga cewa sun saba biyan kamar 10,000, an kawo musu naira 6,000, sai mutum zai ce ma zai biya 6,000. In ka yi ƙoƙarin ga wayar mishi da kai, zai ce ai abin da kuka kawo kenan. So mutane su yi amfani da wannan dama su ga cewa sun yi amfani da ita wurin inganta biyan kuɗin wutansu. Sannan kuma a wannan capping order babu ɗaga kafa ga duk wanda aka kawo bill, dole ne ya biya kuɗin wuta. So akwai expensive, akwai comprehensive task force in place. Auditors and intelligence are all around. This time around we are going to get it right. Za mu tabbatar cewa kowa ya biya. Duk wanda muka san mun ba bill sai ya biya daidai da lokacin da ya dace a biya. Sannan kuma ba za mu ɗaga kafa ga duk wanda ya tsallake akan biyan kuɗin wutan shi ba. Ba hujja ba ne mutum ya ce maka ai yana ba wani kuɗi. Akwai hanyoyin da zaka je ofis ka biya kuɗinka a baka. Muna da masu wannan POS, tafi da gidanka, suna tare da mu. Ka biya ka ga alert ɗin ka karɓi kuɗinka. So don haka a wannan capping order abu ne wato tsakanin gwamnatin tarayya da ita kuma hukuma da take sa mana ido su tabbatar da cewa wannan al'amari ya amfana ga kwastomomi. Sannan mu kuma mu tabbatar cewa mun ci gaba da irin wannan abubuwan, su kuma kwastomomi su yi amfani da wannan dama su ga cewa, because wannan abun ba mai ɗorewa ba ne. Da zarar an samu mita mai kati, an yi achieving din national mass metering program, za a tabbatar da cewa kowanne an samu shi mita. To aka samu ka mita, ka tabbatar cewa wannan bashin da yake kan da baka rage ba, za a yi transfer din shi into, in an duba aka tabbatar da cewa wannan bashin naka ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Madalla da muhimman bayananka. Area manager ke kula da Sokoto ta Kudu, Ahmad Mustapha Muhammad. Da fatar mutane masu sauraren mu suna fahimta kuma suna iya gano ainihi wannan sabon tsare-tsare da aka fito da shi. Bari mu sake komawa ta shi ɓangaren area manager na Sokoto ta Arewa, Lawal Adamu. Area manager, ba mu sani ba cikin waɗanda sabbin tsare-tsare wani kake son ka ƙara ba da ƙarin bayani ko ƙarin haske ga masu sauraren mu domin dai ƙara fahimta waɗannan sabbin tsare-tsare da aka to shi, kayan mu sake dawo ga shi area manager na Sokoto ta Tsakiya.
Ok, kamar yadda abokin aiki na ya yi magana, Malam Mustapha, game da wannan issue na capping, ina so in ƙara yi ma masu sauraronmu, abokan mu bayani akan cewa wannan capping ɗin fa akwai wuri wanda suke kula da duk wasu abubuwa namu da ake kira NERC. Ba za mu yi billing ba dole sai da yardansu. Duk abin da suka gani a nan, ba mu ne kawai muke zaunawa mu tsara bill ɗin nan ba. It is based on abin da aka yarda da shi. Kuma kowane kamfani, waɗannan kamfani na rarraba wutar lantarki da suke a Najeriya guda 11 waɗanda ake kira discos, kowane ana cajinsa based on yanayin wutan da yake samu. So kaga yanzu ba wani kwastoma da zai ga cewa an yi masa wani billing, an yi masa estimated bill, kamar yadda wasu suke ganin kamar tsarawa zaunawa ake a tsara a buga musu bill. Ba haka ba ne. Ana yi musu bill based on abin da gwamnatin tarayya da wannan hukuma suka yarda da shi. So ya kamata mutane su kula da haka, su yi ƙoƙari akan haka, based on abin da aka caje su, su yi ƙoƙari su dinga biyan mu akan wannan kuɗin da aka caje su.
Da yawa za ka ga cewa based on yadda ake ba da wuta, a hakan ake yin billing ɗin nan. So bai kamata a ce yanzu ma dama ce ta samu, wanda in kana ganin maybe bill ɗinka ana cajin ka nawa, gashi yanzu ana cajin ka based on abin da ka sha. Mutane su yi ƙoƙari a dinga zuwa ana biyan kuɗin wuta a cikin in time, a cikin lokaci. Saboda biyan kuɗin wuta a cikin lokaci shine zai yake ƙara ƙarfafa mana gwiwa, yake ƙara sa kamfanin nan ya ci gaba, ko mu samu dama ta ba mutane kuɗin wuta. Idan an baka bill, ya kamata ba ma sai an je gidanka ana kwankwasawa cewa a zo a biya ba. In an baka bill, ka zo ka ɗauki bill ɗin nan ka je ka biya. Akwai duk inda ka je ofisoshinmu muna tare da cashiers. In ka je za ka je wurin cashier, ka tsaya nan ka ba da kuɗinka, a buga maka, a baka receipt ɗinka. Idan ma baka samu dama ba aka same ka a gida, ka tabbatar a nan ka bayar ka tsaya. Akwai yaranmu da suke yawo ko ina suna zagayawa da POS ɗinsu wanda ake kira tafi da gidanka. A nan a buga a baka receipt ɗinka. Da yawa wasu na kawo mana complain na cewa sun ba da kuɗi ba a ba su receipt ba. Su da yawa mutane ya kamata su fahimci wasu abubuwa. Za ka je sayan wani abu a wani wuri, yanzu har da gidan gas ka je saya wannan gas na girki, za ka tsaya sai an baka receipt ka je ka biya a saka maka. Waye za ka ba da kuɗinka ka bi da ka biya, sannan ka ce ba tsaya ka tsaya ka karɓi receipt ɗinka ba? Duk wanda ka ba kuɗi, ka tabbatar ya baka receipt. Idan ka zuwa ofis ɗinmu ka tsaya kai tsaye a buga a baka receipt ɗinka. Saboda samun ma irin wannan ƙalubale a wuraren wutar lantarki, cashiers ɗinmu za su yi amfani su buga. In ma ba wutar lantarki, akwai wannan solar da muke amfani da ita dan daidai kada a samu problem customer zuwa buga masa receipt ba. In case of ma a ce solar na da issue kuma, akwai standby generator wanda shi ma za a tsaya. Don haka ba wani wanda zai zo ya ce maka wai ba wani issue da za a buga maka receipt ɗinka a wannan lokacin. Ko kuma idan an je a ƙofar gidanka ka ce ga kuɗi na POS, su buga maka a nan a baka receipt ɗinka ka je da shi. Su ba ma goyon bayan ka dinga ba da kuɗi kawai ba tare da an baka receipt ba. Kamfani baya goyon bayan wannan. Su mutane su yi ƙoƙari a ankara da irin wannan, a yi ƙoƙari wurin biyan kuɗin wuta.
Madalla da samun bayananka, manaja na yanki wanda ke kula da yankin Sokoto ta Arewa na kamfanin KEDCO a nan Sokoto, Lawal Adamu. Har yanzu kuma za mu sake juyawa ta ɓangaren manajan ɗaya, manajan yanki mai kula da Sokoto ta Tsakiya, Aliyu Sa'idu. Manaja, muna son mu ji wannan sabon tsari na bambanci tsakanin sabon tsarin mita da kuke kira MAP da kuma shi wancan babban tsarin mita na ƙasa na National Mass Metering gabaki ɗaya. Masu saurare mu da mu kan mu muna son mu ji yaya wannan tsari yake kuma yaya wannan bambanci yake da abin da sha ita harkar mita.
Oh, na'am, masha Allah. Dangane da issue da abin da ya shafi metering, gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari kuma tana kan namijin ƙoƙarin ganin cewa duk ɗan Najeriya wato ya samu mita domin a kawo ƙarshen wato cece kuce tsakanin kamfani da kuma wato customers namu, abokan kasuwancinmu. Akwai tsari da gwamnati ta zo da shi wanda aka yi launching a 2020 cewa government za ta yi investing kuɗi a ita karan kanta domin a bugo mitoci da za a wato saka ma 'yan Najeriya gida gida, company by company. Kuma an yi mandating duka discos cewa su tabbatar da cewa sun gudanar da wannan abun, amma an yi shi ne akan tsari. Muna da tsarin da muke kira wato zero phase, akwai kuma wato phase 1, akwai phase 2, akwai phase 3. So wa'annan tsare-tsaren an yi su ne domin a tabbatar da cewa wato duk ɗan Najeriya ya samu mita wato kafin ƙarshen wannan program ɗin. So wannan shine ake kira National Mass Metering, wanda yake government ne ta yi sponsor wannan tsarin. Kuma already an riga an kammala wato zero phase ɗin, wato an riga an shigo phase 1. Dangane da abin da ya shafi kuma MAP, meter asset provider, su wannan third party ne Da gwamnati ta ba wato lasisi na cewa kamfani ne yana a sana'ar mitoci ya shigo Najeriya, kuma ya zo da ingantaccen mitoci domin wato customers da suke ganin cewa suna da ƙarfi kuma suna iya mutum wato ya biya kuɗi a zo a saka mishi. Amma wannan kuɗin da ka biya aka saka maka mita kamar bashi ne, kamar bashi ne ka ba ma kamfani, wanda wannan kuɗin za a biya ka kuɗin mitan ka a wutan da kake sha, wato a watannin da ba za su kasa wata 30 da wato biyar ba ko zuwa 38. Za a biya ka wannan kuɗin mitan da ka saya. A hankali a katin da kake saya za a dinga wato a shigan maka da wasu kuɗaɗe a hankali har a zo a biya ka wannan kuɗin da ka saya. Ka saya wannan mitan ƙarƙashin wato meter asset providers, suna ake kira MAP. Abinda dangane da wannan tsare-tsaren na metering, akwai ƙalubale da challenges da ake samu na ɓangaren ɓata gari. Har yanzu ina making emphasis akan abin da ya shafi wato tsare-tsarenmu da muke kawowa. Muna ƙoƙari ana kashin a lot of money, amma kuma akwai wasu bad eggs da suke biyowa ta baya suna ƙoƙarin cewa su ga sun kawo zagon ƙasa akan wannan tsarin da muke da wato tafiyar da shi. Za ka ga an zo an samu mutum mita either through tsarin National Mass Metering ko kuma MAP, amma ana saka wannan mitan, ma'aikatanmu sun tafi sun certify meter is working and functioning perfectly. Sai ka ga mutum ya zo, ko dai shi wanda ya sa aka sa mai mitan sai ya zo ya amfani da wasu local technician cikin unguwa ya ba su kuɗi domin su mishi bypass. Kira ga mutane da su guji wannan abun. Kuma kamfani bai yi ƙasa a gwiwa ba, mun ɗauki ma'aikata wanda professional ne, muna kiransu enforcement team. Suna da, an ba su motoci, an ba su duk kayan aiki, kuma kowace rana suna bi duk layukan da manya-manyan unguwanni ne da muka yi making wannan investment aka sa mitoci. Suna bi gida-gida, layi-layi domin bincika wato lafiyar mitocin da kamfani ya ɗora ma customer. So idan aka zo aka samu wato kayi tampering da wannan mitan, kayi amfani da wa'ansu sun zo su maka bypass, muna da ƙwararrun ma'aikata da suke gane bypass da aka yi ta kowace hanya ka yi shi. Kuma idan aka yi, za a ɗauki lodin ka bisa ga abin da ka sha, wato missing pieces ɗin da aka samu, za a yi back billing naka, kuma za a wato tabbatar cewa mutum ya zo ya biya wannan kuɗin. So don haka mutane da Allah su guji wannan abun. Bai da bambanci da a baka amanan haƙƙin wani, wato ka ci wannan amanan ta hanyar sata, direct sata, wato ko kuma ta wata hanya. So satan wuta sata ne, bai da wani suna in ba sata ba. So don haka mutane su guji bypass. That is wannan kenan. Sannan na biyu, zan tsokaci dangane da abin da ɗan uwana ya faɗa akan issue na biyan kuɗin wuta. Ya kamata mutane su sani, kamfanin wutar lantarki Kaduna Electric ya ɗauki wato a mataki ƙwarai da gaske domin ganin cewa an hana wato abin da ya shafi zalunci mu a karan kanmu ta hanyar wato ta hanyar wato fito da wato kamar tafi da gidanka, shi wannan POS ɗin. Duk ma'aikacinmu da ya kwankwasa gida, SR muke kiransu, sales rep, suka zo cewa ka biya su kuɗin wuta, kowannen su an yi rajistarin sunan shi da wannan POS. Idan ka ba da ₦5, ka tabbata ka tsaya an baka receipt na wannan ₦5 ɗin da ka biya. Kuma fiye da haka, mun yi rijistarin wasu kamfanonuka, third party muke kiransu, kamar akwai wanda ake kira Ruwa Ba, mun ba shi license, ya zo da na'urorin shi. Wayannan na'urorin mun raba ma mutane, an yi hayarin mutane suna tafiya tare da sales rep namu a duk inda aka je karɓan kuɗin wuta. Ana wato amfani da wannan Ruwa Bam ɗin a buga maka receipt ɗinka once and for all. Idan aka samu saɓanin haka, ka ba sales rep kuɗi, ya kawo maka excuse cewa bai zo da POS ba, amma ka bari zai kawo ma receipt. Idan ka jira har rana ta faɗi, aka zo rana ta biyu ba a kawo maka receipt ba, don Allah ka kai ƙasa ko ruwa a gwiwa, kai ƙoƙari ka kira wannan numban. Zan maimaita: 07033433829. Kuma ina son duka abokan aiki na su ma su ba da lambobinsu, domin idan mutum ya biya kuɗi, ka tabbatar cewa An kawo maka receipt, evidence of payment na wannan wato bill ɗin da ka biya. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma muna ƙara neman haɗin kan al'umman jihar Sokoto bisa ga goyon bayan da suke badawa, kuma muna ba su haƙuri kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, ƙarancin wutar lantarki da aka samu insha Allah zai zama tarihi very soon insha Allah, kamar yadda wato muka samu briefing daga ministan power da kuma ita kwamishina ta NERC, wato hukumar da ke, sorry, ke aka ɗora ba wato nauyin kula da wato shige da fice na wato kamfanin wutar lantarki a Najeriya. Wannan shine bayani a taƙaice.
Madalla da muhimman bayananka, area manager da ke kula da yankin Sokoto ta tsakiya na kamfanin KEDCO a nan Sokoto. Idan za mu samu dama, za mu ɗan ɗauki wasu 'yan kira a taƙaice, a gurguje, so da sai mu sake dawa mu ida kammala sauran bayanan da a gare ku kafin shirin ya kammala. Bari mu ji masu kiran mu me suke son su ce, mu ga wannan muke iya ɗauka kiran su saboda lokaci yana tafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah Bashir Rijiya, barka da aiki.
An tashi lafiya, da wa muke magana?
Alhamdulillah. Kana magana da Umar da Badu.
To Umar Badu, ka ji abin da muke magana a kai?
Na ji, ina tare da
To me kake so ka ce a gurguje, me kake so ka ce?
To a gurguje dai ina kira ga al'ummar mu su daure su biya wuta. Amma kuma hanzari ba gudu ba. Na ji bakinka sun kawo hanyoyi hanyoyi da yawa waɗanda mutane za su bi na su kauce ma rashin gaskiya kuma da za su biya wutar lantarki da sauransu. To amma ban ji sun laƙe ma akan cewa su ko ga za su yi inganta wutar lantarki. Sannan game da satar da ake yi transformer, mu abin da aka mu fahimta kawar da laifin NEPA ce. Saboda misali, Mallam Bashir, da a ce NEPA ta ɗauki wani target.
Hello, muna jin ka.
Ko wani lokaci in middle night haka ɗai a ɓalla wuta ko ba lokacin kawo ta bane. To in dai wanda a cikin transformer yana ɗiban wani abu, in an kawo ta zai halaka ya bushe wurin nan. To insha Allah rabbi, idan mutane sun haka ana yawan kawo ta tsakiyar dare haka ɗai unexpected, to wallahi insha Allah waɗannan da ka yanke yanken nan za su kama cikin don da kaji an riƙe wani an ja mai kawo ya mutu, kaji an riƙe wani an ja mai kawo ya mutu. To kai ma kana son rayuwarka, dole ka kiyaye.
Shin kana ba kamfani shawara? Ahmad Ribadu, kana ba kamfani shawara na su rinka mai da wuta cikin dare?
Kwarai da gaske, babu zato babu tsammani a Mallam Bashir, babu zato babu tsammani kawai a kawo ta. To in ana haka nan, duk wanda ya shiga transformer sata an ka riƙe mai hannu ya mutu, gobe wani ya haka nan, to in Allah ya so mutane za su kiyaye, al'umma za su nan samu sassauci. Amma sace sace ya yawa kuma NEPA ba ta gyarawa, sai dai mun ce waje wasu 'yan siyasa mun yi requesting din transformer ta buge.
To, Ahmad Ribadu Tudun Wada, mun ji bayananka duka sun shiga, kuma sai ka saurare su manajojin, za ka ji abin da za su ce akan wannan shawara taka. Bari mu sake ɗauka wani kiran mu ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da muke magana? Yawa, barka.
Abdulkadir Sarkin Haru.
To Abdulkadir, me kake so ka ce a gurguje, lokaci ya tafi.
Alhamdulillah, da yake lokaci ya ce, ina son ƙarin bayani dangane da shi mutum ya je ya biya kuɗi a
Sai ka ɗan ƙara buɗe murya fa.
Na'am, kuna ji na yanzu?
Eh.
To alhamdulillah, ina son ƙarin bayani dangane da abin mutum ya je misali ga kamfani ya biya bil. Ke idan mutum ya je biya bil, lokacin da ya biya aka ce mai wata kila wata ɗaya zai hito wannan bil da ya biya, sai zan ya biya bil ɗin ya yi wasu kusan wata 3 ko 4 wa bil ɗin bai to ba. Lokacin da duk ma'aikatan NEPA suka zo sai su ce wannan bil bai to ba, sai suka ba da wani bil suka ce ka rinka biya da sunan wannan bil da yake ba sunan da ka ba su ba. Shin wannan kuskure ne ko yana ya halatta ka ɗora biya da sunan wannan bil na wanda aka baka mai sunan wannan? Wannan shine nake son ƙarin bayani, da fatan ku tashi lafiya.
To duka dai sai ka saurari su manajojin, zaka ji bayani daga gare su. Mun san akwai ƙorafe-ƙorafen, akwai bayanai da yawa wanda wasu ƙorafe-ƙorafen sai dai a ƙoƙari a tuntuɓi shi kamfani domin a yi a gabatar da ƙorafin ko a rubuce ko kuma tare da gabatar da bayanai. Bari mu ji wannan kiran.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muhammad Bashir, barka da asuba.
Barka da asuba, da wa muke magana?
Kana magana da Ibrahim Masta Yar Abba.
To Ibrahim Masta, me kake so ka ce a gurguje?
To babu ko shakka wannan maudu'i ya daidai da lokaci, duba da mu musamman ma a nan jihar Sokoto, idan aka yi kwan biyu babu wuta za a ga komai ya tsaya cak.
Kama ga wasu ƙananan sana'o'i ko kuma har da manyan ma sana'o'i, musamman kaga irin yanzu misali yanzu haka idan babu wuta a jihar Sokoto da ruwan sha za a ga sun yi ma mutane karamci. To babu ko shakka
Hello.
Cikin transformomi su yi makansu karatun tana duba da irin alfanun da aka wutan NEPA, musamman mu a jihar Sokoto. Ya kamata su ji tsoron Allah, su san cewa abubuwan da suka aikata ba abubuwa na masu kyau ba. Da fatan Ubangiji Allah ya shirya su in suna da rabon shirya, idan ba su da rabon shirya kuma Allah ya yi mana maganin su. Da fatan ku tashi lafiya, na gode.
Mun ji gudunmuwarka. Muna dakon ki kira ku ba da taku gudunmuwa daidai da abin da muke magana a kai, amma ba ma son wasu kalamai waɗanda ya zan ba su yi daidai da abin da muke magana a kai ba. Kuna iya kiran mu daidai dabar da aka saba kiran mu 08162026751 6. Bari mu ji ga wannan kiran yana zuwa. Hello, assalamu alaikum. Barka da asuba, da wa muke magana?
Sannan ku da ƙoƙari.
Yawa, sanu.
Kuna tare da Abubakar Sani Tudun Wada.
Abubakar, me zaka ce a gurguje?
Eh, a gurguje dai mu nemi bakin ku barka da zuwa. To gaskiya abin da za mu fara faɗi mu jama'ar jihar Sokoto da ƙasa baki ɗaya dangane da al'amarin wutar lantarki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da yake yanzu cikin manajojin nan masu gabatar su ya ce su yi magana da ministan wuta. To kaga mu 'yan Najeriya an sha mu mun warke. Gaskiya mu yanzu ba mu yadda da maganar ministan wuta ba, saboda sun yi ta zuba kare yayi tun ba wagga gwamnati ba. To babu mafi muni irin wannan gwamnati wanda yake su waɗannan manajojin ya kamata a matsayinsu da suna da alaka da waɗannan shugabannin su faɗa musu azabtar da 'yan ƙasa da suke dangane da wutar lantarki abun ya yi yawa. Lokacin zafi zaka ga lokacin da ake tsananin buƙatuwa da wuta, amma lokacin 'yan Najeriya ke afkawa cikin tsananin mawuyacin kuncin duhu da zafi, ga sauro, babu wuta, kuma a zo a ɗora damun mu kwastomomi da kwankwasar garaken mu biya kuɗi, alhali a sati insha Allahu ba mu shan wutar da ta kai ta awa 50 misali, amma kuma a dame ka da ka biya ka biya. To kaga su nan manajojin ya kamata haƙƙi ne gare su, saboda mu da muna da haƙƙi, da muna da sila da wa'yancan shugabannin, wallahi za mu gaya musu duk da yake sun sani. To amma ku manajojin na haƙƙi ne gare ku na ku haɗa ma iyayen gidanku, wallahi suna zalunta 'yan Najeriya dangane da wuta. Su ba mu wuta mu kuma mu biya su, wanda bai biya ba a yanke wuta dai shi kenan. Rijiya ku tashi lafiya, Abubakar Sani Tudun Wada.
To sai ka ji bayanan su manajojin, dama bayani ya hawa gabata na shirin da ake ta yi na ƙoƙarin jiya an ƙara ƙarfafa inganta wutar lantarki, amma dai still za ka ƙara jin bayani daga gare su. Bari mu ji ga wani kiran kuma na shigowa. Assalamu alaikum. Hello. Wannan kiran nashi ba ma jin abin da yake faɗa. Bari mu ji ga wani kiran. Kama akwai matsalar da sadarwa. Assalamu alaikum. Da muke magana?
Kuna magana da Yasir.
Yasir, daga ina kake kiran mu?
Ina magana daga Katsina.
Katsina daga ina kenan?
Dangi Shuni.
To me kake so ka ce a gurguje?
Gaskiya matsalar wutar mu tana da matsala, kamar ba a kawo da ko da yaushe.
Ka ji abin da muke magana a kai? Hello?
Yawo.
Kamar baka tare da mu, baka fahimci bayanan da aka gabatar ba tun daga farko, naka korafi daban. Mun yi magana muka ce ba kowane korafi ake gabatar muna a nan ba. Duk waɗanda ke da wasu korafe-korafe suna iya su garzayawa su tuntuɓi kamfani mafi kusa da su wanda ke ƙarƙashin kulawarsu, wanda ke ƙarƙashin kulawa da wutarsu, domin su gabatar da korafinsu ko a rubuce ko kuma ta hanyar bayanai. Za mu sake dawowa cikin zauren namu domin mu ji bayanai daga su area manajojinmu da suke son su mai da bayanai game da abubuwan da mutane suke cewa. Ba mu sani ba ko za mu har da kai area manaja na Sokoto ta tsakiya.
Ok, so, na'am. Mai tambaya, ina son fara da wannan bawan Allah na farko da ke tambaya akan issue na vandalism Ya kamata a dinga kawo wuta da daddare ba zato ba tsammani da an yi maganin su. Wannan mun ji daɗin wannan contribution ɗin, kuma ba mu da wani niyya domin mu wato a ganin cewa an samu rasa rayuka ta hanyar a kawo wuta ba zato ba tsammani. Wannan ba shine anon Kaduna Electric ba. Abin da muke faɗa shine wayannan abubuwan suna faruwa, kuma muna kira ga al'umma da suke zagaye da wayannan na'urorin aikinmu da Allah su tashi tsaye su taimaka. Su ma they are stakeholders. Ba mu kaɗai ne haƙƙin wato kula da wayannan na'urorin ya rataya a kanmu ba. Su ma suna da role ɗin za su yi play ta hanyar sa wato ido, ta hanyar matasan, ko ba unguwan da ba matasa, ko kuma shaguna da suke kusa da wayannan na'urorin a sa ido da duk wanda zai zo ko ya zo kusa da wayannan na'urorin a tantance waye shi. Wannan kenan. Amma wuta tana zuwa ne based on yadda muka yi timetable cewa duk da akwai ƙarancin wuta a Najeriya, abin da muka samu, megawatt ɗin da muka samu, mun tabbata cewa kowane layi, kowace feeder a Sokoto ta samu wato wani kaso daga cikin wannan wutar da allocation da aka ba mu within in 24 hour cycle. Idan muna da misali 30 megawatt a Sokoto, we make sure cewa wannan 30 megawatt ɗin cikin feeder wajen 21 da muke da ita, Sokoto ta Tsakiya, Sokoto ta Kudu, Sokoto Arewa, kowace feeder ta samu at least minimum of 4, 5, 6 hours depending on wani tsari kuke kai. Mu tabbata cewa cikin awa 24 samu. So waɗansu su zaga sun samu da safe, ba za su ƙara samu ba maybe sai cikin dare. Wasu kuma za su samu tsakiyar rana, ba za su samu ba maybe sai wata safiya. So ba wai muna da wannan za mu yi targeting lokacin da ake vandalism ba da daddare mu kawo domin mutane a rasa. Wannan ba shine abin da ke tafe da mu ba. Magana ta biyu zan ba su dama za su ƙara duka. Magana ta biyu, a kawo wato kwastoman da ke faɗan cewa yana da bill amma sai ana kawo mai wani bill ɗin saboda nashi za a ce bai fito ba, amma ga wani bill ya biya akan shi. Wannan is wrong, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ya garzaya ya zo office mafi kusa ko kuma ya zo babban office namu. Akwai office ta Marina, ita ce Sokoto ta Arewa. Akwai kuma rawun Zabira roundabout, shine Sokoto ta wato Kudu. Akwai kuma Sokoto ta Tsakiya, shine nan Kaduna Road kusa da wato babban kotun jihar Sokoto. Za ka iya zuwa nan ka yi lodging complaint kowane wata in dai customer is captured, an yi capture ɗin shi yana da bill. Da zaran ka zo, in ma ka ce ba a kai ma bill ba, za mu iya shiga kwamfuta mu yi printing maka bill naka kai tsaye nan take kuma ka biya wato ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan improving supply kuma, wanda yake magana cewa manya-manyan shugabanninmu na sama da su tsoron Allah su gyara wuta, a ci gaba da kawo wuta. Wannan mun sha faɗa, 'yan uwana duka sun faɗa. Abu ne wanda ya shafi ƙasa gabaki ɗaya. Da za ka garzaya ka kira wanda ke Abuja, can ne ina jin Federal City gabaki ɗaya. Za ka ga yadda suke shan wahala wasu ɓangarori nasu akan wuta, ko yaushe ana kan janareto saboda babu wutan a ƙasa. Wannan kamfanonukan da aka ba haƙƙin raba wutar lantarki ba mu producing kilowatt na electricity. Dakonta ake muna a kawo muna mu raba, kuma a kawo muna bill kamar ɗan uwana ya faɗa, mu biya bilabilan da aka kawo muna na dako da kuma na ainihin ita wutar. Don haka yadda ta zo haka muke raba ta, ba mu da wani storage da muke ajiye wuta mu ba wanda muke so kuma lokacin da muke so. Sannan kuma ɗan uwa da yake magana akan Dange Shuni, wannan gaskiya ne. Na fahimci maganan shi. Dange Shuni tana ƙarƙashi na. Kwanan nan sun samu issue na relay. Akwai abin da ake kira relay wanda is like a control ne, wanda idan akwai wato problem na tripping, shi wannan relay zai sensing wuta ta ɗauke iya wannan layin ta tsaya a wannan ɓangaren ba tare ta shafi babban layin mu da ke ba wato kusan wato kashi 60 na wutan Sokoto ta Tsakiya ba. So amma tun shekaran jiya an riga an yi supplying wannan relay ɗin daga Kaduna, daga headquarters namu, kuma an riga an yi fixing wannan problem ɗin. Tun jiya na samu tabbaci daga control room manager nawa cewa sun yi testing wannan line around 12 o'clock. So wannan problem ɗin ya riga ya kau, sun ɗan samu problem last week, kuma an riga an zo da wannan na'urar da aka saka, kuma insha Allah za mu ci gaba da ba su supply. Wannan shine briefly four questions da muka samu. Na biyar ɗin kuma Ka ce it's not in line, bai dace yau nan tambayar ba. So wannan su ne guda huɗu, yan uwana kuma
Madalla, bari mu dawo ga shi area manager na Sokoto ta Arewa, mu ji bayanai kuma game da abin da mutane suke cewa wanda suke kira. Da za ka ce, area manager?
Eh, to already dan uwana ya ba da duka ansan da ya kamata a ce ya bayar game da tambayar da suka yi. Zan da dan yi ƙari akan bayanin da ya yi, kamar issue na da muke kira vandalizing na masu ɓarnata wutar lantarki, kayayyakin wutar lantarki. So ya kamata al'umma su lura da wani abu. Yanzu maybe example zan iya baka, a ce yanzu muna da transformer, a ce guda transformer 4,000 a cikin Sokoto. Kaga ai it cannot be possible a ce sai mun ɗauki ma'aikata 4,000 za su kowane je tsaya day and night, da safe da yamma, yana gadin wannan transformer. Al'umma su suke amfani da wannan transformer, su ya kamata su ba da haɗin kai, kuma su ne a cikin unguwar nan. Ma'aikatanmu za su zo su yi aiki, ba a nan suke kwana ba. Su ne a cikin unguwar nan, su ne tare da mutanen unguwa da ya kamata su yi ƙoƙari su tsare wannan transformer da take ba su wuta ta wannan unguwa tasu. Akwai abin da ake yi sometimes, sai ka ji wata transformer ma an sa mata suna, maybe an ce Saminu Mai Shayi, transformer Saminu Mai Shayi, maybe tana kusa da wannan Saminu Mai Shayi, ko ka ji an sa mata suna transformer Daudu Mai Nama, tana kusa ga wannan Daudu Mai Nama. Sai ka tarar makullin wannan transformer za a yi ƙoƙari a zagaye, a sa kwaɗo a rufe. Makullin wannan transformer ba wanda ya isa ya taɓa sai ya zo wurin wannan Saminu Mai Shayi ya karɓa, ya buɗe, ya yi abin da zai yi, gyaran da zai yi, sannan su wuce. Kuma shi wannan Saminu Mai Shayi ya san in ba ma'aikacin NEPA ba, ba wani, in ba ma'aikacin KEDCO ba, wanda zai ba wannan makullin ya buɗe ya zo ya yi aikata wani abu. Sannan kuma ko da ma'aikatan mu ne, to na yanki yanki ne. Akwai waɗanda 'yan technicals ɗin kawai su suke kula da wannan yankin. Dan wani yanki yanzu bai isa ya tsallako, yanzu wanda yake a ƙarƙashin under Marina bai isa ya tsallaka ya je Kaduna da ya taɓa wata transformer ba. So ya kamata mutane su zama vigilant, su kula da irin waɗannan abubuwa. Wanda duk zai zo a kasance an san me ya zo yi, ko da ma'aikacin mu ne, me ya zo yi. In su suka kai report muna da issue na kaza, sometimes su ma mutane suna dan ba da haɗin, suna ba da dama ga aikata wasu abubuwa. Sai ga idan fuse ya sauka, sai an kira wani wanda aka san kawai yana aikin wuta unguwa, an zo an sa shi a transformer ya zo ya taɓa. Gobe sai a ce ai ma'aikatan NEPA ne suka zo aka taɓa aka samu wani matsala ko wani abu mai kama da haka. So ya kamata mutane su taimaka su sa hannu. An wuce lokacin da za a ce dukan mu mun kwanta sai gwamnati ta zo ta yi mana abu. Idan aka zo aka samu wani matsala a transformer nan, mu duka za mu zo za mu sha wuya. So muna kira ga al'umma su zo su saka hannu, duka mu taru mu kare waɗannan abubuwan namu. Ina ganin game da bayanin da ya yi, sai bayanin da wani ya kira yake magana akan wuta, idan an rasa wuta za a samu matsala ya kasance a jihar Sokoto har da ruwan sha sai su zo su yi wuya. To ina so ya sani muna iya ƙoƙarinmu game da issue na ba ɓangarorin da suke samarwa da jihar Sokoto ruwa. Muna ƙoƙarin ba su wuta sosai. Akwai ɗan uwana na Sokoto ta Arewa wanda yake da feeder da take feeding ɗin wannan wani gefe inda ake ba mutanen jihar Sokoto, ake musu generating na ruwa, inda gidan ruwa yake, water board, ake ƙoƙarin bayarwa. Ina kusa da wannan ofis ɗina, ni ma a nan nake samun wuta. Yakan yi ƙoƙari kullum wannan feeder, waɗanda suke a kai sun sani, kullum wannan feeder za a bata wuta da safe har zuwa azahar. It depends on sai lokacin da suka gama cika manyan tankunan su da za su bayar da ruwa.
Madalla.
Kuma muna wannan ƙoƙarin ne saboda mu ga cewa mun ba da fifiko a wannan gefe saboda samar da ruwa ga mutanen jihar Sokoto.
Madalla.
So yanayin da ake ciki kuma na rashin wuta sosai a ƙasar, muna ƙara ba jama'a haƙuri. Duk rashin wutar da ake a ciki, muna iya ƙoƙarinmu na ganin cewa at least mutane suna samun awoyi masu yawa. Akwai unguwannin da da dama a cikin jihar Sokoto kullum suna kwana da wuta. Wani ma in ba kwana da ita ba, za ka ga tun da safe za ka samu wannan wutar ka biya buƙatanka. Su ma mutane su yi haƙuri da yanayin da ake ciki, a gwargwadon abin da ka samu ka yi ƙoƙari a dinga biyan mu kuɗin wuta. Idan ba a biyan kuɗin wutan nan, ba yadda za a yi mu ma kamfanin nan ya ji ƙarfin yadda Za mu siyo wutan nan mu biya bill ɗin da muke biya a kai.
Madalla.
Na gode.
Madalla, area manager. Bari mu sake dawowa da shi na Sokoto ta Kudu, area manager, mu ji shi kuma nashi bayanai game da abin da mutane suke cewa ko kuma da sauran wani ɓangare da ke son sake duba a kai.
A to, alhamdulillah, da daga cikin kirare-kiraren mutane ya nuna cewa mutane suna aminta da irin yadda muke gudanar da aikin mu a jihar Sokoto, wanda duk ƙorafan da muka yi ana ƙoƙarin ganin cewa an ba mu ƙarfin gwiwa domin mu ga cewa mun samar da wuta a jihar Sokoto. Abin da so mutane su gane shine mu muna sai da wutar lantarki ne, mu sayarwa muke. Akwai masu samarwa, akwai masu yin dako. A misali zan yi yanzu, idan yanzu aka ɗauko wato man fetur za a kai shi depot, an kawo shi depot sai aka ce babu man nan, me zai faru? Idan aka ce babu mai a depot, kako ba za a samu mai a filling station ba. Kuma idan babu, babu ne, ko ba haka ba? Shin za a ba da babu? Tambaya kenan, ba za a ba da babu ba. Me nake son ce a nan shi kamar kai ne ke sai da shago, kana da shagonka, kana kasuwanci, kullum za ka tashi ka tafi shago haka kurin, idan ba da wani akasi ba, ka ce ka zauna a gida ka yi bacci ba tare da ka je ka buɗe shagon nan ba. Sai wani babban dalili. Me nake so in ce, wannan wutar da muke siyarwa shagon mu ne. Ɗauke wuta baya cikin tsarinmu, saboda ya kamata mu samar da wuta awa 24 a sati gaba ɗaya, babu wani interruption. That is the plan. To amma idan aka samu akasi, aka ce abu ya shafi wato samarwa da dakonta da kuma rarraba ta, wannan matsalolin da ake samu a jihar, kamar shekaran jiya, jihar Sokoto ta tsaya babu wuta. Me ya faru? Ba mu masu rarraba wutan ba ne muke da matsala, daga yankin dakon wutar ne, cikin layin da zai ɗauko wutan ya kawo mana ya samu matsala. Kuma dole ya zama cewa ba abin da za mu yi wannan wuta. Shin Kaduna Electric ne bata ba da wuta ba? Mutane suna tunanin irin wannan abubuwan. Ina so miƙa godiya ta ga al'ummar jihar amin karamar hukumar Bodinga da Yabo. Sun zauna wajen wata 2 ba su da wuta, but alhamdulillahi sun fahimta. Lokacin da muka je muka yi musu bayani, su da kansu ka wayar da mutane cewa wannan abu ai ba wai inda a ce wato laifi ne ko layi ya lalace da tuni sun ɗauki mataki. Amma wannan ne abu ne wanda ba zai iya, dole sai ya sun samu minimum of 6 megawatt kafin samu wutan. But alhamdulillahi muka zo da tsari, muka yayyanke, muka duba yadda za mu ga cewa sun fara samun wuta. Ran Juma'a 22 ga watan nan suka fara samun wuta, kuma suna yaba, muna ƙoƙarin ganin cewa sun samu wannan wuta. Me nake so in faɗa wa mutane a taƙaice cewa Kaduna Electric kasuwanci muke yi, kuma ba dare ba rana. Aikin nan da muke mu ukun nan, wato mutane ba dan ba su wani dan bayani kaɗan. Idan fa muka samu megawatt ɗin nan, kamar misali a 18 ko 15, muka ga cewa ba zai ishe ni ba, muna zama mu haɗa kai mu ce ina ne suka kwana ɗaya biyu ba wuta, don mu samu mu taimaka wa ɗan uwanmu na wannan yankin ya bayar. Mutane ba san haka ba. So duk irin wannan abubuwan muna zaune, ba wai mun zauna a ofis ba ne kawai hakur mu ci a ɗauke wuta. Wallahi tallahi, duk lokacin da ba wuta, wannan abin yana ci mana tuwo a ƙwarya. Ba mu da sukuni sai mun tabbatar cewa wutan nan ta dawo, saboda mai ma'amalar mutane shine ci gaban abin da ke. Sai sa jihar Sokoto muke ganin cewa ya kamata a yi mana adalci. Muna ƙoƙarin mu, kuma insha Allah za mu ci gaba da nauyi ne, kuma insha Allah za mu sauƙi.
Eh, madalla, area manager. A taƙaice, a gurguje, bari mu samu bayanin ka na ƙarshe a ƙarshe, kuma da number waya zaka ba masu sauraron mu so da sai ya zan
To, number waya ta wato 0816 280 8616.
Da zaka ambata da Hausa, mutane za su gane.
To, wato 08162808616. Abin da ke son ci a taƙaice a nan wurin shine mutane su yi amfani da wannan dama na card order da aka ba su, ganin cewa sun biya wutan da suka sha, sannan kuma sun biya, sun rage kaɗan daga cikin bashin su, saboda insha Allah muna under phase 1 yanzu na national mass metering, so definitely za a yi metering din mutane. So wurin amfani da wannan bill din wurin bashi kada a samu matsala.
Madalla, area manager na Sokoto ta Kudu, Ahmad Mustapha Muhammad. Area manager na Sokoto ta Arewa, muna son mu ji daga gare ka, Malam Lawal Adamu, a taƙaice, a gurguje, tare da lambar waya da mutane za su iya tuntuɓa idan akwai buƙata
A gurguje, ina so in sanar da mutane cewa duk wanda a yanzu muna program na MAF meter asset providers. Duk wanda yake da buƙatar mita, ba a ba da kuɗi a ma'aikatanmu ko a ma'aikatarmu. Zai je banki ya biya da kansa. Idan ya biya, zai kawo mana shaidar biyansa. Za a yi ƙoƙari within 10 days, cikin kwanaki 10 da ran da ya kawo wannan takardar da ya biya, za mu yi ƙoƙari a zo a saka masa mita. Abinda muke nema da fata a al'umma shine wutan nan, in Allah ya yarda, ko yaushe aka kawo muka samu ci gabansa kamar yadda muka fara samun ci gaba. Fatanmu shine mu ba kwastomominmu wuta ta kasance a Najeriya awa 24. Kwastomomi su yi ƙoƙari su biya abin da aka caje su. Duk wanda yake da wani ƙorafi ko wani duk wani ƙorafi da yake da shi wanda ya shafi yankin da nake kula da shi, zai iya kira na ko da yaushe ne da number waya 08100222210.
Na'am. Sai dai ka ambaci, baka ba ambaci sunan kamfanin ba, so da masu sauraro san wani banki ne za su biya idan suna son siya mita ɗin nan. Ko okay.
In suka zo ofis, mu ne akwai takardar da za mu ba su. Idan muka ba su, za mu cike musu da sunan kamfani, za su je banki su biya.
Madalla, area manager Sokoto Central, Malam Aliyu Sa'idu, da me za ka rufe da shi a gurguje tare da sake ba da wannan lamba waya saboda masu sauran mu sake kama domin kiyayewa?
Na'am, muna ba da godiya ga al'ummar jihar Sokoto da suka ba mu lokaci suka saurare mu, da kuma miƙa godiya ta ga gwamnatin jihar Sokoto bisa ga namijin ƙoƙarin da yake yi na a ɓangaren ba da donations ga al'ummar jihar Sokoto inda ake buƙatar relief transformers, yana badawa domin ganin cewa al'ummar jihar Sokoto sun samu ingantaccen wutar lantarki. Sannan kuma ga kira ga customers namu da su yi haƙuri da yanayin da muka samu kanmu, kuma ana kan gyara insha Allah. Sannan kuma don Allah, abin da aka kawo musu na bill, da Allah su biya kuma su bi. Na maimaita, mutum ya bi, in ya ba da naira ya tabbata an bashi receipt na nairan shi. In ka ba da naira 1000, ka tabbata an ba da. In ka biya naira 10,000, ka tabbata ka duba an baka receipt na 10,000 ka. Idan ka samu saɓanin haka, ba a kawo ba, aka ta ce maka za a kawo, kakka yi ƙasa a gwiwa, ka kira 07033433829. Wannan shine. Allah ya taimake mu, Allah ya kuma sada mu da alkhairi.
Madalla, alhamdulillah, Allahumma amin, Allah sa haka. A nan muka kawo daidai gaba da ya kamata mu dakatar da shirin, lura da lokacin da aka riga aka shata ya cika. Muna godiya da ita hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa da ta ba da damar kawo shirin, da shi kai ne kamfanin KEDCO da ke kula da yankin nan Sokoto da ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shirin domin amfanin kwastomomi masu hulɗa da kamfanin. Da muka kasance da area manager na Sokoto ta Kudu a nan Sokoto, Ahmad Mustapha Muhammad, da area manager na Sokoto ta Arewa, Lawal Adamu, da shi kai ne area manager na Sokoto ta Tsakiya duka nan Sokoto na kamfanin KEDCO, Aliyu Sa'idu. Duka mun ji daɗi, muna godiya da bayanan da kuka gabatar, da fatan mutane za su yi ƙoƙari su kiyaye waɗannan tsare-tsaren da kuma wannan yanayin kyautata ingancin kasuwancin ku. Mai gabatarwa halin yanzu Malama Zara Abdullahi Marafa da ta gabatar ta haɗa mu da ku, Muhammad Bashir Abubakar na gabatar da muke cewa Allah ya ƙara ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Ma'assalam.